Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Wannan shine bidiyo namu na 32 a cikin wannan series da muke mai suna Koyi CSS. Kamar yadda na faɗa, insha Allah zai bayani akan CSS tun daga farko har zuwa gwargwado abin da ya kamata a ce mutum ya sani a ciki. Idan ba za ku manta, bidiyo namu na ƙarshe mun yi bayani akan margin. Muka ce margin space ne da yake outside border, space ne tsakanin wanda yake wajen border, wanda zai bambanta tsakanin tags guda biyu ko boxes guda biyu in boxes boxes ne gare ka. So wannan space ɗin da yake tsakanin wanda za mu sa ya nisanta wani tag ɗinmu da wani abu, shi ake kira margin. So za ku ga cewa da muka yi amfani da margin last video namu, idan muka saka margin pixel ɗin, za ku ga cewa ya yi taking a duka four sides da muke da su: bottom right, top, right, bottom da kuma left. Today, insha Allah, video namu za mu yi bayani akan margin sides. Margin sides. Za ku ga cewa video namu na ƙarshe da muka yi, za ku ga cewa idan muka sa pixel na margin, za ku ga cewa ya yi taking duka four sides da muke da su: top, right, bottom da kuma left. So yau za mu yi bayani kan yadda za ka iya sa margin a wuri ɗaya inda kake so. Maybe kana so ka sashi ɓarayi ɗaya, misali, let's say kana so ka sashi right ko left ko top ko bottom. Duk yadda kake so ka yi amfani da shi, za ka yi da shi, kamar yadda muka yi a border, kamar yadda muka yi a padding. So let's start by creating our h1 and just create the usual Hamad Technologies. So now I'm going to select the Hamad Technologies h1. Sorry, I will say h1. So let's first create a border. Let's create border and just put 5 pixel solid and put blue. Width, we reduce it to, let's say, 50%. So now for the padding, let's just put padding. Okay, let's save it and see what we have done. Let's save it. Sorry, I said padding, not okay. So this is what we have done. So now the margin, let's say we want to put, first of all, we want to put the margin of top. Muna so mu sa margin a top kawai, sai ce margin dash, sai ka ce top. Then let's say just muna so margin top, let's put a 40 pixel. So now if I refresh, za ku ga cewa a sama kawai muke da margin yanzu. A sama kawai muke da margin, a sama muke da margin saboda mun sa top. So now muna iya sa right. So idan mun sa right, right, za ku ga cewa idan muka refreshing, kun gani yanzu top ɗin ya fita saboda mun dawo da shi right. So let's put it bottom. Ko mun sa bottom, ba za ku gani ba saboda muna da white side. Okay, let me, like I said before, bari in creating wani. So let me create something and just okay, let me just say h2. Let me just create it as h2. So yes, so now let's come and refresh. So this is the h2. So now we want to put margin bottom go. So let's put bottom. Let's say bottom and put 40%, 40 pixel. So if we refresh, kun gani yanzu ya samu na ya ƙara muna tsakanin su, ya samu na size tsakanin waɗannan biyu ɗin. Saboda mi? Kamar islam mun ce kar wannan second tag ɗin ya matse ma wannan tag namu, shi yasa muka sa margin. Dama space ne outside border, shi ake kira margin. So wannan shi ne. So let's put the left margin. So left in, tunda ya mace a h in left, za ku ga yanzu idan muka yi refreshing, za ku ga cewa yanzu ya sako nan h in namu. Kun gani, yanzu ya sako wannan h ɗin namu saboda yanzu mun sa margin a left almost a 40% a pixel. So wannan shine yadda za ka yi amfani da margin. Idan kana so ka yi amfani da shi a only one side, za ka yi amfani da shi a haka. Muna da top, muna da right, muna da bottom, muna da kuma left. This is what we have, four of them. This is what we have. So keep trying, keep practicing. Inshallah it will help a lot. Wannan video da muka yi, da fatar Allah ka samu dace. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.